Assalamu alaikum warahmatullah. Muna so mu yi ma duka wanda suka bibiye mu jiya a live da muka yi da babban bakonmu Tar Ciku, muka maganta zancen petrol da sauran abubuwa masu muhimmanci. Muna so mu yi muku godiya gaba ɗayanku da kuka zo na cewa an yi live. Mutane wanda suka bibiye mu live kin nan bai sabka daga mutum 1000 ba, sai da muka kai a cikin wani lokacin live kin nan har zuwa wajen 1700 personnes kuna bibiyan mu. Vues total sai da muka yi 33 mil da vues total kin live kin mu. To godiya ce muke kuma da fatan kun amfana. Cikin live kin jiya har yanzu nan akwai abin da ya taba mani zuciya, akwai kuma darasin da na ɗauka da nake so in yi partage da ku. Ka yi gaskiya, ka yi gaskiya, ko bayan mutuwanka gaskiya nan kullum bayyana take. Cikin explication kin programme kin Baba Tanja da muka yi comparing shi da situation kinmu na abin da ya faru da zuwan CNSP da aka samu na takunkumi aka rihe mana kuɗinmu, sai ya zamanto da cewa dan petrol kinmu ne, kuma dan muna da raffinerie ta tace mai a cikin Niger, Soraz, wani abubuwan suka kama ƙasarmu na Niger ba ta faɗi ba. Daga bakin wannan bawan Allah na yi farman wata phrase na cewa Baba Tanja a mace ma ya yi mana amfani ga wasu shugabannin ƙasarmu da suka zo suka yi. A mace ya mutu kenan, yana cikin kabarin shi, yana kwance cikin rahaman Allah. Allah ya ƙara yi mishi rahama. Baba Tanja yana kwance a cikin kabarin shi ya ceci Niger. Miye na ake magana? General Tchiani da ya ce mana ba dan petrol kin Niger ba, da Niger kinmu kawai Allah ya san inda muke. To kuma shine na cewa Baba Tanja shine ya tashi tsaye, ya ce a lokacin da aka yi petrol aka samo shi aka fara hiddo shi, ya ce sai a yi mana raffinerie, wannan abun ya riƙe ƙasanmu. Ku diba, idan ka yi adalci a cikin tafiya, idan ka yi gaskiya, idan ka yi aiki don ƙasarka. Kamar Baba Tanja lokacin da aka yi abun ya yi wani tunani na cewa a 2023 za a sa Nijar cikin wani matsatsi, a sa mana embargo, a rufe mana frontière, a hana komi ya shiga. Ya ce amma tun lokacin, ya ce amma a 2023 kin bar in yi raffinerie don ci Nijar. Ba haka ba ne. Niyan shi da ya yi, ya yi abu ne pour le futur, ya yi abu ne don a gaba kowane hali Nijar ta shiga. Wannan aikin da Baba Tanja ya yi a gaba, ya ce kama a cikin zuciyan shi ya yi fatan ya hidda Nijar, kuma gashi nan shine abin da ya fi damu Nijar. A ce yau Baba Tanja da sabkan shi daga mulki kusan shekara 15, sannan kuma bayan shekaru da yawa da rasuwan shi, har yanzu aikin shi ne da ƙoƙarin da ya ne Nijar kinmu take amfana da shi. To yan uwa, wajibi ne mu yi ma Baba Tanja rahama, mu ɗauki darasi kuma wannan ga shugabanninmu, ku yi aiki dan Allah. Darasi ne ga CNSP na cewa ku kama da kyau. Cikin bayanin da babban bakon mai jiya Tarsuku, to da shi yana cikin mutane wanda suka yi aiki da administration Baba Tanja, kuma harkan petrol kenan sun sanya ne aka fara ta, ne aka yi do petrol, kuma yana observant duka abin da ya faruwa. Da bakin shi ya ce wannan hukumar ta CNSP sun ɗauko hanya ta gyaran ƙasa kaman irin na Baba Tanja, kaman sun ƙara rayuwan program kin Baba Tanja ake yi. Mu kuma a siyasar mu ta Niger muna iya cewa duk wanda ya kama program irin na Baba Tanja kenan ya kama program ne don gyaran ƙasa. To muke fatan a cikin zukatansu su yanzu sojawan CNSP kenan a da gaske ne, a tabbaci suna matuƙar ƙoƙarin su don su hidda ƙasar mu Niger, don ya zama to a ce su ma sun yi abubuwa na ginin ƙasa, na gyaran ƙasa, na yin gine-gine wanda a gaba za su ceci Niger, kamar misalin barrage Kandadji da ake, kamar su kafa rundunar sojawa mai ƙarfi, kamar su yi makarantu, kamar su yi likitotu, wanda nan da shekara 50 ma ko shekara 100 a gaba ƙasarmu Nijar za a riƙa cin amfaninta. Musamman ma na cewa cikin manyan ma'aikatan da suka yi aiki da Baba Tanja yanzu ma kuma cikin manyan ma'aikata ne da CNSP, wato Premier Minister Ali Lamine Zeine kenan. Live kin jiya har yau, har yau ina tuna shi kamar in yi kuka na cewa Nijar kinmu kawai leader take so na gaske, masu son ƙasa don su gyara mana ƙasarmu. Da fatan kun amfana da abin da muka yi jiya, kuma muna ƙara gode muku. Za mu yi ƙoƙari mu ƙara binciko mutane masu zuwa su fahimtar da mu, kuma muke ma shi babban baƙonmu ta suku babban godiya. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya samu dace.